الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi 1445, wanda malam yake gabatar da tafsiri, Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, a wannan zawiya mai albarka, zawiyan Baban Muna a Wunti Street, Bauchi. Za a karanta tambayoyi kamar haka. Na farko malam ya ce, "Assalamu alaikum Sayyidi Abdul Fatih Sani Attijani, ina maka fatan alkhairi. Kullum muna roƙon Allah ya kare mana kai daga sharrin makiya. Sheikh, tambaya ta ita ce, idan mace tana da juna biyu kuma an sake ta, sakin ya saku ko bai saku ba?"
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه قدر ومقدار العظيم. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan bawan Allah yana tambaya, shin mace tana da juna biyu sai mijinta ya sake ta, ta saku ko bata saku ba? Ta saku. Ya danganta kuma da wani irin shika ya mata, ya mata saki raja'i ne ko kuma ya mata saki ba'i ne. Ma'ana saki raja'i wanda za ta iya dawowa. Misali ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kafin ta gama wato zaman da take yi na idda, to shikenan in ya ce ya dawo da ita to ta dawo. In kuma saki ba'ini ne, to har sai ta aure wani namijin kafin kuma a ce ta aure shi. Sannan idan misali ya sake ta yadda take da ciki, yana sakinta yau, ko da saki ɗaya ya mata, sai ya zama na gobe ta aihu, to tana aihuwan nan ba zai iya zuwa kuma ya ce ya dawo da ita ba, sai ya ƙara biyan sabon sadaki. Saboda tana gama wato tana haihuwa, to shikenan ta gama iddanta kenan. Ko da yanzu ya sake ta nan da awa ɗaya ta haihu, bai da hali in dai saki raja'i ne ya ce ya dawo da ita, sai ya ƙara biyan sabon sadaki, ma'ana ya sake sabon nema. In ta yadda ta aure shi, in bata yadda ba kuma ta ƙyale shi. Amma kuma in ya sake ta tana da ciki saki uku, to shikenan tana gama, a ce tana aihuwa, to nan kuma ba batun ya dawo da ita ba ne, batun sai ta auri wani ne. Da haka tana ya sake ta yau saki uku, washe gari ta aihu, tana aihuwa wani zai iya zuwa ya ce to ina son zan aure ki, daga ta yadda kuma shikenan sai ya aure ta, ba wani matsala insha Allah, saboda ta riga ta gama iddanta. Da haka dai a taƙaice amsan jawabinsa shine in an saki mace da ciki, saki ya saku, ya zartu, ya zartu.
Na'am, wannan ya ce, akar makalla, assalamu alaikum warahmatullah. Zakin faida, Allah ya kara lafiya, sutura da nisan kwana mai albarka, amin. Ce malam, tambaya na shine ina cire zakka a watan Sha'aban sai in ajiye, sai Ramadan yayi sai in bada zakkan. To sai aka zo aka sace zakkan, yaya batun zakka na?
To abin da ban sani ba, menene hikiman ajiye? Yawanci mutane sukan ajiye zakka su ce sai Ramadana. Ba sharaɗi ba ne lallai zakka sai a Ramadana za a fitar da ita, ba sharaɗi ba ne. In lokacin fitar da ita yayi, kar ka jinkirta ka ce sai Ramadana yayi, kawai ka fitar da ita. Bal wasu malamai ma sun ce ana ganin zai iya inganta zakkanka ka fitar da ita ko da lokacin fitar da zakkan bai zo ba. To amma ala ayyi halin tambayan ka shine ka ajiye zakka ka ware, da ka ware zaka bayar sai aka sace, to zaka ƙara fidda wani? Eh, zaka ƙara fitarwa, baka fitar da zakka ba, saboda wanda zaka ba su zakkan, zakkan bai je hannunsu ba. Da ya je hannunsu to shine, tunda bai je hannunsu ba baka fitar da zakka ba, zaka ƙara fitarwa inda hali.
Na'am, akar makalla, wannan kuma ya ce Allah ya ƙara lafiya maulana. Don Allah menene hukuncin mutumin da ake bin shi bashin azumi, ba shi da lafiya kuma bai ciyar ba saboda yana tsammanin zai samu lafiya ya rama, har Allah ya karɓi rayuwar shi?
To mutumin da ake bin sa bashin azumi har ya rasu a cikin rashin lafiyan, Allah bai bashi dama ya biya wannan azumin ba. To malamai sun rabu gida biyu. Na farko akwai hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wanda ya ce idan mutum ya rasu bai da lafiya, hadisin sa ya ce ku dinga ciyarwa, ku ciyar masa har ku ciyar da miskini 60. Sannan akwai hadisin kuma Sayyidatuna Aisha wanda ya zo cikin Sahihaini, Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce idan mutum ya rasu akwai azumi a kansa, to waliyinsa, ma'ana wanda zai ci gadonsa, shi zai biya masa. To sai dai a tsakanin hadisai biyun nan malamai sun tattauna. A taƙaice kulasan zance, idan mutum bai da lafiya ya zo akwai azumi a kansa, ya rasu a cikin rashin lafiyan, har ya mutu a cikin rashin lafiyan bai samu daman biya ba, to ba damuwa ko da waliyansa ba su biya masa ba, ba damuwa, saboda dama da ya samu lafiya zai biya kayansa. To bai samu ba kuma Allah ya riga ya ɗauke shi. Amma kuma sai ya zama da mutum ne wani dalili ya sa ya sha azumi, kamar misali a ce tafiya ya kama shi sai ya sha azumi biyu ko uku, Bayan azumi ya shige, aka zo aka yi watan azumi su Shawwal suka za, bai samu ya biya ba, kuma lafiyansa kalau, kawai sai rasuwa ta zo ta riske shi. Kaga ta riske shi ana bin sa azumi nawa? Ana bin sa azumi biyu, kuma ya samu fursan da zai biya bai biya ba. To nan kuma magadansa, waliyansa za su biya masa, ko su yi masa sadakan kamar yadda aka faɗa, su ciyar a kowane azumi su ciyar, ko kuma ya zama na cewan su biya masa wannan azumin. To don haka abin da yake faruwa, idan mara lafiya ya rasu a cikin rashin lafiya, bai samu daman biya ba, rashin lafiya ya hana shi, malamai da dama sun tafi cewa suna ganin babu komai. Amma kuma in ya zama na cewan ya samu daman ya biya amma bai biya ba, sai mutuwa ta riske shi, to za a biya masa insha Allah.
Akram kallah, wannan ya ce, "Assalamu malam, ina da tambaya. Shin mutum zai iya roƙon Allah a cikin sujada da kowane yare ko dole sai Larabci?"
Eh, shi ma wannan mas'ala ce ta saɓani, mas'ala ce ta saɓani cewan na farko dai addu'a a sujada, manzo Allah ya yi umarni da shi cewan idan aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, lokacin da bawa ya fi kusa da Allah, to lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa zaka yi sujada. To kasantuwan zaka iya yin addu'a da wani yare a cikin sujada, malamai sun samu saɓani. A wajen mazhaban mu na Imamu Malik radiyallahu anhu, Imamu Darul Hijra, yana kallon haramcin haka. To amma shi ma a cikin mazhaban, malaman da suke kallon haramcin hakan sun tattauna cewa idan ya zama da akwai wanda zai zo ka yi da yare, kai kanka baka san me abin yake faɗa ba, amma zuciyarka wani abu daban, suka ce wannan bai halatta ba. Amma kuma in ya kana ganin ka san abin da kake faɗa da wani yaran, yanda wasu mazhabobi suka bayar da wasu malamai suka bayar, zaka iya yi, musamman in an lura cewa mutanen mu kamar mu anan, kalla zaka samu mutum 100, a cikin 100 ka samu 70 sun iya Larabci, kuma suna da buƙatu da za su gaya wa Allah. To don haka ba laifi ba ne, kai dai kar ka yi abin ya shige gona da iri, ka halatto kalmomi masu kyau wanda zaka gaya wa Allah da Hausan, ba laifi zaka iya yi yanda wasu malamai suka faɗa haka, musamman tun da mu ba abin nan bane. Amma yanzu kaman Balarabe da ya iya Larabci, kawai ya je ya zauna a America, sai ya zo kawai cikin sujada, "Oh God, I'm asking you kaza kaza," bayan ka iya Larabcin, kaga wannan aibi ba. Amma ni dama da ni da kai kila ba lallai mun iya Larabci ba, to ba laifi mutum zai iya roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da wani yare. Wannan shine, wallahu a'lam.
Sai wannan ya ce, akramakallahu, bayan ya yi fatan alheri ya ce, tambaya na shine menene matsayin yin sallar nafila bayan la'asar? Shin haramun ne ko makaruhi ne?
Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu a cikin Sahihaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila bayan sallan asuba, ya hana yin nafila bayan kuma sallan la'asar. To dan ya danganta da malamai yanda suka ɗauki hanin manzo Allah. Wasu suna ganin shi nayu tanzihin ne, wasu suna ganin shi nahi karaha ne, wasu kuma suna ganin shi ma haramun ne, kamar irin Imamu Malik radiyallahu anhu yana ganin nafila bayan waɗannan sallolin haramun ne. Illa iyaka malamai sun ware akwai nafilar da wato akwai shi manzo Allah yayi bayan la'asar, amma abinda malamai suka tafi wannan khasun bihi, abin da ya shafi manzo Allah ne. Sai dai akwai shin sallah bayan la'asar, sai ka tashi misali ka yi bacci, da kai bacci kai bacci kai bacci, sai dab magariba ka tashi, to ba batun nafila ba, kaga nan akwai la'asar a kanka. Bayan sallah azhar ka kwanta har zuwa magariba, kaga zaka tashi ba ruwanka, wannan sallan farilla ce zaka yi. Sannan misali kaman ka je aikin hajji ko ka je umara, da ya zama na kayi dawafi, bayan ka gama dawafi, amma dawafin da ka gama bayan la'asar ne, in an gama dawafi kuma ana tsayuwa bayan Maqamu Ibrahim a yi nafila raka'a biyu. To kaga shi wannan wani abu ne khisisan, wasu malamai suka ce zaka iya yi. To amma dai ala ayyi halin shine haka kawai ba a yin nafila bayan sallan asubahi har sai rana ta fito, sannan ba a yin nafila bayan sallan la'asar har sai bayan magariba rana ta faɗi. Allah ya sa mu dace.
Sai wannan ya ce, assalam malam, fatan kana lafiya. Malam, menene mutum ne ya saya wa babansa mashin, amma sai baban ya rasu, to wai shin za a raba gado da wannan mashin ɗin?
Za a ka saya masa mashin, to ai ka riga ka saya ka bashi, ta fita daga mulkin ka ta zamo mulkin sa. Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ga Sayyidatuna Aisha ne, yace ga dabino na baki, ki zo ki ɗauka ki amfani da shi. Yace saboda ina ganin akwai dan uwanki da ƴan uwanki mata guda biyu. Tace ni dai na san a ƴan uwana mata na san ɗaya, amma ban san ɗayan ba. Yace ga Ummu Kharija tana da ciki, ina ganin za ta haifi waraha jariya, ina ganin za ta haifi ƴa mace ne. Kuma aka zo aka haifi ƴa macen da bata ɗauka ba, kuma ya shiga cikin gado. To da haka mutum ya saya wa babansa abu, kamar yadda ya saya masa mashin, sai ya zama na ai mashin din ya zama na baban, sai ya rasu, to ba ka zo ka ce kai ka saya ba, kayan magada ne, ba naka bane. Sai dai an sayar da mashin din a raba kuɗin duka tsakanin 'ya'yan. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Sai wani ya ce, assalamu, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Tambaya na malam, dan Allah menene hukuncin wanda yake kallon hoton tsohuwar budurwarsa bayan ta yi aure?
Haramun ne, haramun ne, ba wani sassauci a kaka. Kuma me yasa zaka dinga kallon? Kai fa kace bayan ta yi aure, da ma kace budurwanka ne amma baka aure ta ba kana kallon hotonta, to sai a dan sassauta maka ta wani guri. Amma ta yi aure, ta yi aure, ka dinga kallon matan wani, ka kai kiyasi a kanka. Kai ne kawai ka je ka tarar da wani abokinka ya tsaya haka kawai yana kallon matanka, ya kura mata ido yana wannan tamun kyau, ya zaka ji? Kaga akwai rikici yayi. To da haka gaskiya bai dace ba. Ana baka shawara ka nemi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya canza maka da mafi alkhairi ya baka wata, amma kallon hoton tsohuwan budurwanka bayan ta yi aure haramun ne, ka dina.
Na'am, karon kalla, sai kuma sako zuwa ga masu turo tambayoyi. A yawanci wasu suna yin dogon rubutu hakan nan da yawa, a faɗi tambaya kawai daidai, a yi rubutu yadda ya kamata shine.
Insha Allah to Allah ya sa mu dace. Halifa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Jiya mun fara fassara wannan ayan, ba mu karasa bayanan da yake karkashinta ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tambayan sahabban annabi, wasu suna kokawa irin halin da suka shiga, hali na matsatsi da hali na kunci, da irin yadda suka ga wato duniya ta musu cas saboda sun yi imani. Ga wannan bala'in, su fita daga wannan su shiga wannan, su fita daga wannan su shiga wannan. To sai suke tambayan manzo Allah ba zai roƙa musu Allah, Allah ya kawo musu sassauci a irin wannan bala'in ba? To sai Allah ya saukar da am hasibtum, wai shin kuna zaton an tadkhulul jannata, haka kawai za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum masathumul ba'sa wad darra, ba ku ga irin abin da ya shafi al'umman da suka gabace ku ba? Allah ya jarrabe su da tsananin talauci, wasu ma Allah ya jarrabe su da tsananin rashin lafiya, wa zulzilu, aka girgiza su da bala'ai iri-iri, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu, har sai ka ji annabi yana cewa da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, wai yaushe Allah zai kawo mana doki? Ala, sai Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lallai nasaran Allah tana kusa. To jiya mun karanta a hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce daga cikin al'umman da suka gabata akwai al'umman da ake sawa mutum zarto a kansa, a yanka shi da zarto, yana ji yana gani, a kai har ƙasa, kuma ya shiru ya zauna akan imaninsa. Akwai wanda ake yin kum na baƙin ƙarfe, a dinga sa kum ɗin ana tsefe naman jikinsa saboda ya yi imani da Allah, amma ya haƙuri ya tabbata akan imaninsa. Manzo Allah ya ce to ku ma ku yi haƙuri, addinin nan zai kai yanda ba ku zato, sai ya zama na tsakanin Sana'a da Hadramaut ana samun musulmi yana tafiya akan abin hawansa, baya jin tsoron kowane kafiri zai iya kawo masa hari. To idan ka lura ma mu'jizar manzo Allah ta tabbata, ba ma Yaman, Hadramaut, Yaman da Hadramaut duka yanzu fa garuruwan musulmai ne 100%, amma ga musulunci ya zarce ya zo har garbe Ifriqiya, baƙaƙen fata, gashi yanzu muna cikin musulunci, albarkan annabi, albarkan sahabbansa. To wannan kaga alƙawarin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Abu na biyu shine duk yanda musulmi yake wajibi ya ji a ransa yadda sayyidina Rasulullahi ya faɗa, addinin nan komai dole sai ka ya salam sai ka yi haƙuri.
Saboda inna sil'atallahi galiya. Manzo Allah ya ce sil'atallahi, duk abu na Allah to galiya, yana da tsada. Akwai kaya mai kyau ma in kana so da kuɗi sai ka biya kuɗi mai yawa, ballantana kayan Allah. To da haka Allah yake faɗa mana cikin Suratul Ankabut, yace alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi ala khilafil mufassirin. Asiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Yanzu mutane tsammani suke kawai za su ce sun yi imani amma ba za a jarrabe su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarrabu mutanen da suka zo gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya bayyana waɗanda suke da gaskiya gurin ban annabi. Wala ya'lamanna al-kadhibina, Allah ya bayyana suwaye makaryata. Sannan daga cikin irin jarrabawa da Allah ya yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Suratul Ahzab Allah yake sifanta irin halin da sahabbai suka shiga. Allah ya ce ku tuna izja'ukum min fawqikum, lokacin da kafirai suka zo min fawqikum, ta saman ku sun zo muku, wa min asfala minkum, wasu kuma sun gangaro muku ta ƙasa. Wa izzagatil absaru, ranan idanuwanku suka yi zuru zuru, wa balagatil qulubul hanajira, malam zuciyanku tana bugawa, tana cikin tsoro, zuciya ta kawo nan. Wata zunnuna billahi zununa, kuna ta zace zace wa Allah, an yi addinin nan gaskiya ne, za a bar mu a haka? Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna, a lokacin ne malam aka jarrabu muminai, wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su matuƙar girgizawa, wanda manzo Allah ya fito yana addu'a, yana addu'a, yana ta addu'a, Allah in waɗannan mutanen suka halaka, Allah ba ni da wani sahabbai, ba wanda zai bauta maka a bayan ƙasa. Har sai da mayafin manzo Allah ya faɗi, sai na Abubakar ya zo ya ɗauki mayafin manzo Allah ya rataya masa, ya ce ya Rasulullahi, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, ka yi haƙuri. Manzo Allah yana gama addu'a kawai shikenan sai ga mala'iku an turo su, an turo iska mai tsananin sanyi. Wannan iskan ta zo ta barar da tukwanen da kafirai suka ɗaɗɗora, mala'iku kuma suka kashe na kashewa, duka Allah ya tarwatsa su suka koma. To Allah ya ce an jarrabu muminai, wa zulzilu zilzalan shadida, wa idh yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun. Haka aka samu munafikai da wanda zuciyansu akwai kin annabi da rashin imani, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Wannan fa alƙawarin da aka yi mana duk ƙarya ne, ba wani abin da zai zo ya taimake mu. To amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafi manzo Allah, ya karfafi sahabbansa saboda haƙurin da suka yi, Allah ya yarda da su. Da haka wannan mumini kai ma ka sani, har yanzu wannan ka'idar ta imtihani tana nan. Duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka da imani, to zai iya jarraban ka kuma da wani abin da zaka ji ya bata maka, amma ka yi haƙuri ka tabbata kan imaninka, kamar yadda manzo Allah da sahabbansa suka tabbata kan imaninsu. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك يا رسول الله، sahabbanka suna tambayanka, ma za yunfiquna, me za su ciyar, yaya za su ciyar, suwa za su ciyar. Allah ya ce kul, ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiyanku, to ga wanda ake son ku fara da su, falil walidaini, ku fara da iyayenku.
Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka arziki, wanda suke da haƙƙi na farko a cikin arzikinka su ne alwalidani, iyayenka. Falil walidaini, ka fara da iyayenka. Bayan iyaye sun samu, wal aqrabina, makusantanka su ma ka ba su wani abu daga cikin dukiyanka. Wal yatama, ka ba wa marayu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mai kulawa da marayu. Bayan marayu fa, wal masakini, ka ba wa miskinai, wanda miskini shine wanda bai da abin da zai ci yau, ka taimake shi in kana da dukiya ka ba shi. Bayan ka ba wa iyaye, ka ba makusanta, ka ba marayu, ka ba wa miskini. Sannan sai wa wabnis sabili, da matafiyi da yake kan hanya guzurinsa ya ƙare, shi ma in ka zo za ka yi sadaka ka ba shi. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya san wannan abin. Ashe nan ne zaka gane idan ka zo kana da dukiya, to kar ka zo kana wai na wani ne bawan Allah ya zo suna faɗa, ya zo kaga mutum yana hamasa zai ba da sadaka ko zai yi aikin alkhairi, sai ya mance da na kusa da shi, ya mance da iyaye, sai ya fita ya je wani waje yana yi. In kai ba wacce ake ba karbu ba, bai karbu ba, amma ba kai daidai ba, ba shi Allah yake so ba. Wani an ce ya zo yana so an sanar a masallaci za a yi sharan masallaci da sauransu, sai ya fito yana sauri ya yi alola zai je sharan masallaci. Mahaifiyarsa tana tsaye a ƙofar gida, ita kuma ta gaji, ta zo da kaya, sai take cewa wani da Allah zo ka ɗauki kayan nan ka shigar min da shi cikin gida. Sai mama ina sauri saboda za a yi sharan masallaci. Kaga wannan akwai shirme. Garin ya tana ka zo ka zo tana kama shi ya ka sai ya ture ta, tana faɗuwa sai ta karye a hannu. So kaga wannan ai akwai hauka. Kana ganin in ya je ba masallaci zai share ba ko gina masallacin zai, Allah zai kalle shi? Ba zai kalle shi ba. To abin da ake so sai yasa ake son a fara da iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya tambaye shi ya ce wa ya kamata in fi kyautatawa, in fi wa biyayya, mahaifiya ko mahaifi? Manzo Allah ya ce ummuka. Ya ce sewa? Manzo Allah ya ce ummuka. Ya ce sewa? Manzo Allah ya ce ummuka, mahaifiyanka so uku. Na huɗu manzo Allah ya ce sannan sai babanka. To daga kayi wa baba, sannan kuma sai yan uwa dangi. Kar ka zo yan uwanka suna cikin fatara ka dinga ɗaukan abu kuma kana kaiwa waje. A na cikin gida su koshi tukunna in ka ba su. Sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta iyalanka ciyar da su shi kansa sadaka ne. Kada zamana iyalanka suna cikin matsi amma kuma kana daukin abu kana yin sadaka da shi a waje, ba a haka. Falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabili wa ma tafalu min khairin fa inna Allah bihi alim. To bayan Allah ya gama wannan, dama wannan ayar irin ta ta gabata a baya, sai Allah ya ce wa sahabbai akan abin da cewan suna cewa an jarrabe su, sai Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku ku yi yaƙi, ku fita ku yi yaƙi don ku kare kanku. Amma fa wa huwa kurhun lakum, amma yaƙin nan a dole kuke yin sa, ba kwa son ku yi yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to kar ku damu, wa asa an takrahu shay'an, zai iya yiwuwa ku ji kuna kyaman wani abu, ba kwa son ku yi wannan yaƙin, wa huwa khairul lakum, alhali shine alkhairi a gare ku. Kun mance lokacin da kuke Makka kafin ku yi hijira, kafiran Makka sun ƙwace dukiyanku, sun kashe wannan, sun ƙwace gidan wannan, sun kashe kaza, sun ƙwace wannan. Allah ya ce to ku je ku yi yaƙi, alkhairin shine in kun yi yaƙi za ku kwato wannan dukiyan naku, kaga ya zama muku alkhairi na ɗaya kenan a duniya. Na biyu kuma duk wanda ya yi yaƙi har ya je wajen yaƙi aka kashe shi ya zama shahidi, kaga alkhairi biyu. To shine Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an, za ku iya kin abu, wa huwa khairul lakum, ya zama muku alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an, za ku iya son wani abu kuma ba ku son ku fita yaƙi, kuna so ku zauna da iyalanku, wa huwa sharrul lakum, amma ya zamanto muku sharri, a zo har gida a mamaye ku a kashe ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah ya san abin da ku ba ku sani ba tabaraka wa ta'ala. Don haka yana da kyau Allah yake gaya wa sahaba annabin an ce ku je ku yi yaƙi, ku je ku yi yaƙi. To wannan ayan bata keɓanci iya batun jihadi ba kawai, ta keɓanci iya duk abin da ka sani na rayuwa. Akwai abin da zaka iya yiwuwa kana burin Allah ya baka wannan abin, kai kana son wannan abin, amma abin ya zama maka sharri. Ko kana kwaɗayin Allah ta kai, ko baka son, ko kuma kana son abu ya zama maka sharri, ko baka so ya zama maka alkhairi. A wata ce kake santa kullun kana bata zuwa, wallahi ni ko ita ko rijiya, ko ni ko ita ko rijiya, ƙarshe sai a baka rijiya. Ba a nufi cewan ka zamanto ita ba. Ka san dama akwai alternative na wani wai ya ce wata ta zo ta ce wallahi tallahi ko a bani kai ko kuma in fada rijiya. Ya ce to dama matsalan ya zamana a ce ni din ne kawai zaki so, baki da wani zaɓi, amma tunda kina da rijiya alhamdulillah sai ki je. An gane? Ya ce kaga tana da alternative. To duk abin da zaka roƙa, manzo Allah yana yawan faɗa addu'ansa, Allah in abu kaza alkhairi ne Allah ka yi min, in ba alkhairi ba ne Allah ka juyar, a cikin addu'ar istihara. To kai ma in kana son abu, mace kake nema, wani abu kake so ka samu, aiki kake so, ka dinga roƙon alkhairi. Kar ya zama da son ka ga abin ya rufe maka ido ta yanda kawai kai abin a baka shi kawai shi kake buƙata.
Ƙarshe walam tadri annal summa fid dasami, baka san akwai guba a cikin roman ba, sai ka diya sai abin ya zamo ta maka a sharri. To shine wa asa an takrahu shay'an, zaka iya kin wani abu, wa huwa khairul lakum, ya zamo muku alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, ku so abu kuma ya zamanto muku sharri. Allah ya tsare mu, albarka annabi. Yas'alunaka.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi min akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. A wannan ayar dalilin saukanta, akwai wani lokaci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to yana da a wajen yaƙi, manzo Allah yana da abu guda biyu. Duk yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta da kansa tare da sahabbansa, wannan yaƙin malamai suna kiranta gazuwa. Yaƙin da manzo Allah kuma bai halatta ba ya naɗa wasu sahabbai ya ce na tura ku ku je ku yi kaza, suna kiranta sariya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura wani sahabinsa ya dora wasu a kansa, ana ce masa Abdullahi bin Jahash. Manzo Allah ya ce gashi ka je ka tsaya a wani guri na khila, amma ga wasiƙa annabi ya rubuta, ya bashi wasiƙa, ya ce wannan wasiƙan kar ka buɗe ta sai ka yi tafiyan kwana 2. Idan ka yi tafiyan kwana 2, kwana 2 cif cif na yi, ka buɗe wasiƙan ka ga me na rubuta a ciki. Annabi ya haɗa shi da wasu sahabbai. Bayan sun tafi kwana 1, kwana 2, suna zuwa kawai sai ya buɗe, sai ya ga manzo Allah ya ce masa ka je guri kaza ka tsaya, Qurayshawa za su dawo, ka yi mana tajassusi ka ga ya suke, suwaye 'yan kasuwancinsa, ya suke kasuwancinsu, ya suke shigewa a wannan hanya. Da haka da ya karanta wasiƙan, amma annabi ya rubuta mai a cikin wasiƙan ya ce a cikin wato abokanka da na haɗa ka da su, ka ba su zaɓi, wanda ya yadda zai bi ka ya bi ka, wanda ya ce ba zai bi ka ba ka ce ya dawo. Don haka ya buɗe ya karanta musu ya ce amma ga shi annabi ya ba ku zaɓi, ni kun ga zan cika umarnin annabi zan tafi, wanda zai bi ni ya bi ni, wanda ba zai bi ni ba kuma ya koma. Annabi ya ba shi dama. Sahabbai duk suka yadda, wanda suke tare da shi suka bi shi. Suna zuwa bayan sun je sun tsaya, suna tsaye sai ga wata kafila na Qurayshawa sun zo shigewa da kaya za su tafi Maka. Daga cikin kafilan to shikenan sai suka tare su, suna tare su sai suka kama su, kaza kaza kaza, abu yayi tsamari a tsakaninsu, sai suka kashe wani mutum ɗaya a cikin Qurayshawa. Sunan wanda suka kashe Amru bin al-Hadrami. Da suka kashe shi sai suka ce to, suka kama sauran suka tawo da su Madina. Bayan sun zo wajen manzo Allah, manzo Allah sai ya ce musu ba ku san yanzu mun shiga watan Rajab ba? Shi kuma watan Rajab wata ne mai alfarma, ba a yaƙi a cikin sa.
Dan me yasa za ku yi yaƙi? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana su su yi yaƙi. To bayan wannan abin ya zo, sai Allah ya saukar da, sai kafiran Maka suka ji labari an kama dukiyoyinsu. Bayan an kama dukiyoyinsu, an kama wasu, an ma kashe Amr bin al-Hadrami. Sai suka ce, a dama a cikin wata mai alfarma ana iya yin yaƙi? Yanzu ya za a yi Muhammadu ya san wata mai alfarma ne kuma yayi yaƙi? Sai suka yi ta magana, suna ta magana, kun ga ashe ba annabin gaskiya ba ne, ba kaza ba ne. Allah sai ya saukar da wannan ayar: yas'alunaka, suna tambayan ka ya Rasulullahi, an sharil harami, dangane da wata mai alfarma, qitalin fihi, wai me ya za a yi kai yaƙi a cikinsa? Kul, sai Allah ya ce annabi ka ce musu, qitalun fihi kabir, lallai yaƙi a cikin wata mai alfarma babban al'amari ne. Amma fa ku sani akwai abin da ya fi yaƙi wanda ku kuna yi, wasaddun an sabilillahi. Me ya hukuncin wanda suka toshe wa mutane hanya kasu ba Allah? Kullun suna yaƙan gaskiya cewa ba su so a ba Allah. Wa kufurun bihi, suna nuna cewa a kafircewa Allah, a kafircewa manzon Allah. Wal masjidil haram, suna toshe mutane cewa ba za su shiga cikin masallacin harami ba. Wa ikhraj alihi minhu, sannan sukan kori mutanen Makka daga cikin garin Makka, su hana su shiga masallacin harami. Ai in kun lura da waɗannan abubuwan, akbaru inda layi, duk sun fi yaƙi, sun fi girman laifi a gurin Allah akan kashe mutum a cikin wata mai alfarma. Wal fitinatu, wannan fitinar da ku kafirai kuka tayar, akbaru min alqatl, ya fi kashe mutum ɗaya da aka yi muku. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ku sani musulmai, kafiran nan ba za su gushe ba, kullun suna yakan ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun ga sun ciro ku daga addinin musulunci, sun dawo da ku kan addinin su, in istada'u, in sun samu dama akan ku. Amma wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya bar addinin sa ya ce yayi ridda, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya yadda ya mutu yana kafiri, fa ulaika habidat a'maluhum, to wannan aikin su fa ya ruguje, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira aikin su ya ruguje. Wa ulaika ashabun nar, duk wanda ya ridda ya bar musulunci, wannan yan wuta ne, hum fiya khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya musu wannan, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito ake kawowa, aka ce sayyidina Abubakar, wata riwaya ta ce Abdullahi bin Jashin, sai ya saɓi baituka yana kaman waƙe wannan ayoyin, yana yi wa kafiran makaraddi, yana cewa ta'udduna qatlan fil harami azimatan wa a'zamu minhu law yara rushida rashida. Kuna cewa an kashe mutum a cikin wata mai alfarma babban laifi ne. Sai ya ce to ai wa azamu minhu law yara rushida rashida, inda mai hankali a cikin ku yana da hankali zai ga abin da kun yi, abin da yafi wannan girma. Sududukumu amma ya qulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ba ku kuke yana mutane su yi imani da abin da manzon Allah yake faɗa ba? Wa kufurun bihi, kukan sa a kafircewa Allah da manzon Allah. Wallahu ra'in wa shahidu, Allah kuma yana ganin ku yana shaidawa. Wa ikhrajukum min masjidillahi ahlahu, da yanda kuke koran mutane daga cikin masallacin Allah. Li'alla yura lillahi fil baiti sajidu, saboda ba kwa son a ga wani yayi wa Allah sujada. Yace fa inna wa in ayyartumuna bi qatlihi, mun ji mun kashe mutum ɗaya a cikin ku, kuna zagin mu. Wa Arfaja bil Islami bagin wa hasidu, aka samu masu ƙarya a cikin ku su kai sukan musulunci nan su kai nan, mai hasada a cikin ku ta zagin manzon Allah. Yace mun ji dai saqaina min ibn al-Hadrami rimahana, shi dai Ibn al-Hadrami mun kashe shi, mun harbe shi da kifiya. Bi nakalati lamma auqadal harba waqidu, mun kashe shi a nakala. Yace sannan kuma daman wa ibn Abdullahi Usman bainana, mun shayar da jininsa, sannan ga Abdullahi ibn Usman shi kuma mun kamo shi, yana nan a tsakiyar mu, ba za kuma mu ba da fansansa ba. To shi Abdullahi bin Usman ɗin nan da aka kamo shi lokacin a nan, bayan an kamo shi manzo Allah sai ya ce to a saki, a sahabbai suka ce a sake shi, manzo Allah ya ce ba za mu sake shi ba, saboda akwai sahabban mu guda biyu da ba su dawo ba, saboda kar Quraishawa su kama su kashe shi, su kashe su. In Quraishawa sun kashe shi, sun kashe su, to mu ma za mu kashe Abdullahi bin Usman. In sun sako mana sahabban mu muka ga sun dawo ba abin da ya same su, mu ma za mu sake Abdullahi bin Usman. Sahabban manzo Allah su biyun nan kuwa suka dawo, sai aka saki Abdullahi bin Usman sai ya koma gida. To ala ayyi halin, bayan sahabbai sun ji Allah ya saukar da wannan ayar akan da zargin da aka yi ta wa su Abdullahi bin Jashin ya za su yi yaƙi, da suka ga Allah ya ba su kariya, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mu ma muna son ka tura mu yaƙi, mu ma muna son a tura mu mu je mu yi abajinta. Sai Allah ya saukar da innal ladina amanu, wanda suka yi imani daga cikin ku, wallazina hajaru, da wanda suka yi hijira suka zo suka zauna a Madina tare da manzon Allah, wajahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne haƙiƙanin masu kwaɗayin rahaman Allah, wallahu gafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma mai yawan gafara ne, Allah zai gafarta.
Musu tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya gafarta wa waɗannan. Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayan ka ya Rasulullahi anil khamri, game da shan giya, wal maisiri, da yin caca. Kul, annabi ka ce musu, fihi ma ismun, a cikin giya da yin caca akwai ismun kabirun, babban laifi, amma fa wa manafi'u linnasi, akwai dan wani amfani da mutane suke samu, wa ismuhuma, amma yin babban laifin sunnan akbaru min naf'ihi ma, yafi amfanin su. Wannan ayat tana daga cikin ayoyin da aka fara saukarwa akan giya, wanda bata haramta giya kwata kwata ba. Allah ya ce to sahabbanka suna tambayan ka me hukuncin giya, me hukuncin caca. Sai Allah ya ce fihi ma ismun kabirun, a cikin giya da caca akwai babban laifi, wa manafi'u linnasi, kuma akwai dan amfani daga mutane suke samu a cikin giya, amma wa ismuhuma, laifin giya da caca, akbaru min nafihima, ya fi girman amfanin da ake samu. Ka san saboda giya abin da suka faɗa da takan sa, kamar yadda ga suna waƙe, takan sa wa mutum a ɗauke masa damuwa, yakan ɗan samu masu sayar da giyan suna samun alheri. Dan zaka ga ko a yanzu akwai waɗanda idan sun shiga damuwa shine zaka ga ana sayar da irin su koken da me da zaka ga an abin nan. Asalin su ka'idan da irin su koken da irin su giyan nan sukan fitar wa mutum hankalinsa ya zamanto baya wani abu. Idan mutum wani damuwa ya same shi, ya shiga cikin bala'i, ya rasa yadda zai yi, sai kaga ya je ya maka giya ko ya sha koken. Daga ya sha, musamman koken, a bayan da suka faɗa suka ce aikinta shine kawai za ta ɗauke duk wani damuwan da yake cikin kwakwalwanka, za ta ɗauke, sai ta sa maka kawai kai duk abin da aka yi kawai ka dinga jin daɗi a rayuwanka. Akwai wanda na sani yana zuwa a garin Legas yake, yana zuwa ya je koyaye ne kuɗi ya shiga akawun ɗinsa kusan miliyan 100, sai zama na EFCC sun kama shi, sun kama kuɗin. Da suka kama kawai ya shiga damuwa, ya rasa yadda zai. To ƙarshe yana neman ya suicide, ya kashe kansa, sai aka ce kawai ya zo aka dan bashi koken yana sha, wasu suka bashi koken. Da haka in ya sha kawai ya ga ya fito cikin nishaɗi da walwala, ta mantar da shi wannan musiba. Aka yi ta yi, wasu kuma sai kaga in garin shan sai ta zamanto musu kuma jiki. To amma musulunci ya hana wannan abin. Shine ƙarfin imani. Koken ɗinka shine imaninka. Ka yadda dama Allah zai jarrabe ka. In ka yadda Allah zai jarrabe ka, ya ɗora maka wani bala'i, karka ce aka je ka maka giya ko ka sha koken saboda ya ɗauke maka tunani. Ka zauna da imaninka, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ɗoro maka jarrabawa, in ka yi haƙuri zai shige. To shine sahabbai suke tambayan manzo Allah ya matsayin shan giya. To al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi, ya ce lokacin da wannan lamma nazala tarimul khamr, lokacin da Allah ya saukar da haramcin giya, Sayyidina Umaru sai ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allah ka yi mana bayani akan giya, bayani gamsasshe wanda za mu gamsu. Sai Allah ya saukar da wannan ayan, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna tambayan ka game da giya da caca, qul fihi ma ismun kabirun, annabi ka ce a cikin giya da caca akwai babban laifi. Sai aka kira Sayyidina Umaru, sai aka karanta mai wannan aya. Da aka karanta wa Sayyidina Umaru, sai ya ji an ce a cikin giyan akwai amfani dan kaɗan, a cikin caca ma akwai amfani. Sayyidina Umaru sai ya ƙara cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allah ka yi mana bayani akan giya, bayani wanda zai gamsar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara saukar da aya a cikin suratul nisa, ya ayyuhal ladina amanu walla la taqrabus salata wa antum sukara, ya ku wanda kuka yi imani, daga yau kar ku ƙara kusantan sallah kuna shan giya. Ma'ana idan da yanda suke yi, sai ka ga mutum ya zo sai ya sha giya ya yi mankas, za a zo a shiga masallaci sai ya shigo yana layi yana shan giya. Sai Sayyidina Umaru da aka saukar da wannan ayan aka kira shi aka gaya masa, sai ya ƙara cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allah har yanzu dai ka ba mu bayani akan giya, bayanin da za mu gamsu. Tunda kaga ai cewa la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci masallaci in kun sha giya, ma'ana in bani cikin masallaci mutum zai iya shan giya kenan.
Sai in zai zo sallah ne kada ya sha giya. Sai na Umaru sai ya roki Allah. To daga nan ne sai Allah ya saukar da ayar ƙarshe, ayar nan ta cikin Suratul Ma'ida, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghda'a fil khamri wal maisiri wa yasuddukum an dhikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahun. Wannan ayar ta zo sai ta hana giya gaba ɗaya. Da aka karanta wa Sayyidina Umaru, aka ce masa Allah ya ce ku daina shan giya, shin za ku bar shan giya? Sayyidina Umaru ya ce intahaina, magana ta kare, daga yanzu an bar shan giya. Amma kun ga giya haramta ta a musulunci ta darajar ne. Da daga farko ba haramta ta ba, aka zo daga farko aka ce za ka iya sha amma ban da lokacin sallah. Daga baya kuma aka zo aka ce giya yanzu haramun ne. In an ce giya ba ana nufin giya giya dai da ake magana ba. Dukka kullu ma khamara al-aqla fa huwa khamru. Duk abin da ya caja hankalinka ka zuke shi, ya sa ka kana ganin upside down, kana kallon fari baki, kana layi, sunansa giya, haramun ne a musulunci, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. To da haka yan uwa ya kamata a kiyaye masu shan sholi su ce su ba giya suke sha ba, giya ne. Masu zuke-zuken wiwi in tana bugarwa su ce ba giya suke sha ba, giya ne. Kullu ma khamara al-aqla fa huwa khamrun. Duk abin da ya caza kwakwalwanka sunansa giya, kuma haramun ne, Allah ya haramta shi. Allah ya sa mu dace. Yasaluna wa yas'alunaka ma za, ka karanta wa yas'alunaka ma za yunfiquna, ya Rasulullahi, sahabbanka suna tambayanka ma za yunfiquna, wai me za su ciyar, ya ya kamata su ciyar? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to qulil afu, ka ce musu al'afu, abin da yayi saura daga dukiyansu su za su ciyar. Ma'ana kar ka zo kana da dukiya sai ka ɗauka gaba ɗaya ka je ka bayar. A al'afu, ka biya wa kanka buƙata, ka biya wa iyalanka buƙata, ka biya wa iyayenka buƙata, ka biya wa yan uwanka buƙata, abin da yayi saura kuma sai ka ciyar. Allah ya ce kazalika, yadda kuka ganin nan, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, domin dai ya zamana kuna yin tafakkuri yadda ya kamata. Fi duniya wal akhirah. Wannan tunanin da ya kamata fi duniya, ku yi tunanin duniyan ku. Baka karanta ba? To bismillah.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fi duniya wal akhirah, wato ku dinga tunani fi duniya, a duniya abin da zai amfane ku, kuma ku san duniya gida ne wanda za ta ƙare, abin da yake cikin sa ƙararre ne. Wal akhirah, haka ku sa tunaninku akan lahira, ku san lahira shine gurin da mutum zai dawwama, kuma dukkan alkhairi ya tare a lahira. Wa yas'alunaka ya Rasulullahi, suna tambayan ka anil yatama, dangane da marayu. Marayu ne suke hannunka, an bar maka su. To sai sahabbai suke tambayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin a Suratul Nisa'i Allah ya saukar da aya cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan. Daga yanzu kar ku kusanci dukiyar maraya, ku ci dukiyar maraya. Allah ya ce kar ku yadda ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau. Wa innal ladhina yakuluna amwalal yatama, kaga waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman ta hanyar zalunci, inna ma yakuluna fi budunihim nara, suna cin wutan jahannama ne a cikin su, wa sayaslawna sa'ira, za su shiga wutan sa'ira. Sahabbai da suka ji haka sai suka ga ga marayu a hannunmu, kuma dukiyansu yana hannunmu, mun haɗa dukiyanmu da nasu, yanzu ya zami? Sai Allah ya ce to wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka dangane da marayu. Kul, ka ce islahul lahum khair, abin da za ku yi don ku gyara musu dukiyansu, ku taimake su, wannan alkhairi ne, ba laifi. Wa in tukhaliduhum, idan kun hada dukiyanku da nasu, kun hada abincinku da nasu, dama aifa ikhwanukum, yan uwanku ne, in dai ba ta hanyar zalunci ba, yan uwanku ne. Amma fa ku sani wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, Allah ya san waye mabarnaci a cikin ku, ya san waye yake niyan gyara a cikin ku. Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la'anatakum, da Allah ya wahalar da ku. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, mai yawan hikima ne. To da yadda suke da aka saukarwa da sahabbai wannan sai suka ji daɗi, sai ya zama mutum yana da dukiyar maraya a hannunsa, ka'idan shine kwata idan malamai yadda suka tafi, ko talaka ne zaka iya ciyar da kanka, ka shayar da kanka, in kai kake kula da dukiyan gwargwadon yadda ba za ka sa dukiyan ya samu halaka ba.
Amma in ka san dukiyan maraya kana ci ta hanyar zalunci, ta hanyar da bai dace ba, to kana cin wutan jahannama ne a cikinka. Amma dan ka haɗa dukiyan maraya da naka, ya zama da shi ga jarinsa, kai ga naka, har lokacin da zai girma, idan ya girma ka ɗauki dukiyansa ka bashi in yana da cikakken hankali, to musulunci ya yadda da wannan, matuƙar ba za ka yi zalunci ba. Sai sa Allah ya ce inna Allah, lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai yawan hikima ne. Wala tankihul mushrikat.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wannan ayar za ta yi magana akan auren kafira, auren mushrika. Yashin musulmi zai iya auren mushrika? Zaka iya ganin wata kirista sai ka ce wallahi kiristan nan ta mun, ka je ka aure ta. Shin wani kirista zai iya zuwa maka ya ce wallahi na ga yanka, amma ina burin da Allah ka aurar min da yankan nan? To wannan ayar za ta yi magana. To dalilin saukan wannan ayan, kamar yadda malamai suka faɗa, shine akwai wani sahabin manzo Allah ana ce masa Marsad ibnu Abi Marsad. Wata rana manzo Allah, mutum ne ƙaƙƙarfa, bayan ya dawo Madina manzo Allah sai ya tura shi ya ce masa ka tafi Makka, akwai waɗanda suke masu rauni, musulmai ne amma sun kasa yin hijira su fito su dawo gurinmu, ka je ka taimake su ka sa su yi hijira su dawo gurinmu. Marsad ibnu Abi Marsad ya tafi Makka, ya je ya tattaro musulman nan wanda suke da rauni ya kaɗo su Madina. Yana ciki akwai wata mata, wato ana ce mata, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, wato ana ce mata Anak, sunanta Anak. To ita Anak ɗin nan kyakkyawan mace ce, amma aikinta shine karuwanci, ita karuwa ce. To sai ya zama na kafin Marsad ya musulunta yana ɗaya daga cikin customers ɗinta, kullum shi yake zuwa wajenta, tana son shi haka kyakkyawa. Bayan ya dawo yana tattara musulmai za su koma Madina, Anak sai ta gan shi, sai ta ce Marsad, ta ce kai ne haka? Kwana biyu suka gaisa irin wannan dai. Bayan sun yi kwana biyu sai ta ce ai to ya kamata mu dan keɓe, tana nufin su je su yi lalata. Sai ya ce mata a'a. Sai ta ce a ni din da kuma yau kuma ni kake guduna kaza kaza, ta yi ta yaki. Sai ta tara mai jama'a ta yiwu, mutane suka zo aka bige shi, aka bige shi, ya dai ya ƙi ya zina da ita. Sai ya tattara sai ya koma Madina. Da ya koma Madina, amma shi a ransa kuma yana son ta, yana son Anaku din. Da ya koma wajen manzo Allah sai ya ce ya Rasulullahi, wallahi ga Anaku, ya Rasulullahi, kana ganin tunda ni musulmi ne amma ita mushrika ne, zan iya aurenta? Annabi sai shiru. Can sai Allah ya saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala tankihul mushrikati, kar ku yadda ku auri mushrikai hatta yu'min, har sai sun yi imani. Ma'ana kar ku auri mata mushrikai har sai in sun yi imani. Idan sun yi imani to ku aure su. To wata riwaya kuma da ta zo, akwai shi kuma wato Abdullahi bin Rawaha. Shi kuma Abdullahi bin Rawaha yana da wata baiwa, amma baiwar tasa baka ce. Wata rana sai ta yi masa laifi. Da ta yi masa laifi sai ya ɗaga hannu ya gaura mata mari. Da ya mare ta, can daga baya sai ya shiga nadama, sai je samu manzo Allah sai ya ce ya Rasulullahi, ina da baiwa amma ta yadda da Allah, ta yadda da manzon Allah, ta yi kaza, ta yi kaza, amma kuma na mare ta. Manzo Allah ya ce ai mumina ce, ya za a yi kamare ta? Abin sai ya tayar mai da hankali, sai ce to ya Rasulullahi, ina maka alƙawarin daga yanzu na yanta ta, bayan na yanta ta kuma ya Rasulullahi zan aure ta. Shikenan ya je ya aure ta, kuma bakar mace ce. To da ya aure ta sai mutane suka dinga a baiwa ka yanta ta kuma baka ka aure ta, ka auri bakan mace, suka yi ta magana. To.
To sai ya zamana akwai irin mushrikai haka suna nan suna da 'ya'ya kyawawa, suka ce ai mukan da za mu samu 'ya'yan mushrikan nan su za mu aura, su za mu yi kaza. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wala tankihul mushrikati, kar ku yadda ku auri mata mushrikai duk yanayin yanda suke da kyau, hatta yu'min, har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, ka samu baiwa wacce take mumina, khairun, ita tafi maka alkhairi ka aure ta, min mushrikatin, akan ka auri mushrika ko da ya ce. Walau a'jabatkum, ko da mushrikan nan ta maka kyau ta burge ka, to ka auri mumina wacce take baiwa ya fi maka alkhairi. Sannan sai Allah ya ce kuma wala tunkihul mushrikina, kar ku yadda ku aurarwa da mushrikai ƴaƴanku hatta yuminu, har sai sun yi imani. Ba a ɗaukan ƴa mace a bawa wanda ba musulmi ba. Allah ya ce wala abudun, ka ɗauki ‘yarka ka ba wa bawa muminin wanda ya imani da Allah, khairun, shi ya fi maka alkhairi, min mushrikin, akan ka ɗauki ‘yarka ka ba wa mushriki, ko da ɗa ne, duk danginsa duk kuɗinsa. Walau a ajabakum, ko da yana burge ku da kyansa da dukiyansa. Ula'ika, kaga waɗannan mushrikai waɗanda suke so ku dinga ba su ‘ya'ya, yad'una ilan nari, kullun su kiran ku suke ku zo ku tafi ta tare. Wallahu, Allah kuma, yad'ukum ilal jannati wal maghfirati bi idnihi, Allah yana kiran ku ku zo ku shiga aljannansa, ku shiga cikin rahamansa, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayyana ayoyinsa wa mutane, la'allahum yatadhakkaruna, lallai wai dan mutane dai su zamanto sun yi tunani, sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka ba a ɗaukan ya musulma a ba wanda ba musulmi ba. Shi musulmi yana iya auren wacce ba musulma ba, amma ita mawa ba mushrika ba, sai dai ya auri kirista ko ya auri ba yahudiya ko ya auri kirista, za ka iya aure. Amma wanda ba su yadda da Allah ba, kamar masu bautan rana, masu bautan wata, masu bautan gunki, masu bautan saniya, musulmi baya iya auren su, baya iya auren su, ba su aura daga musulmi ba, ba zai aura ba. Amma shi kirista da bayahude ba zai auri yar musulmi ba, amma kuma kai musulmi zaka auri bayahudiya, zaka iya auren kirista. Allahumma wannan zamanin malamai suna ba da shawara cewan duk 'ya'yan musulman nan da suke nan tili tili, ai ba ya kaje ka nemo waɗancan su kuma ka ƙara musu ba, kai ma sai ka yi ƙoƙari, duk da an halatta maka, amma ka tsaya ka auri musulmi, shi ka auri musulma shi yafi. Kuma kun sai yana daga cikin adalcin musulunci, yau idan ka auri kirista, kama a mazaban Imamu Shafi'i, ko da aka ce da irin shagube ko da nuna alama kana mata tallan musulunci, ba yadda ba, ka barta kawai ta zauna. Kai bil'ara ma zaka iya ɗaukanta in za ta tafi coci, a motanka ka ɗauke ta ka kai ta cocinta, ta shiga ta yi bautanta, in ta gama ka je ka ɗauko ta daga bakin coci ka dawo da ita gida. Har a gidanka in kana da fili ma, in tana son wani gurin da zaka gina mata yadda ta dinga sabis ɗinta tana bautanta, ba laifi a musulunci, ka buɗe mata ta zo ta dinga bautanta, babu komai. Kaga ai wannan fiqihun yanzu ka san ya sha bamban da yadda musulmai suka ɗauki abubuwa ko ya sha bamban. Ba ni manciya, za ka ga kawai an sa gaba a tsakanin addinai. Wata rana lokacin ina tsammanin it was 2016 ne, ina bautan ƙasa a Jos, ina sabis, na tafi a nan Bauchi, na shiga mota zan tafi Jos, na sa kuma irin kayan ƙofa ɗin nan haka, sai na je na tsaya a jikin wani masallaci. Sai haɓo da yake lokacin ana iska, ni kuma ina da larura na haɓo, in iska ya min yawa kawai sai kaga jini ya tsinke daga hanci na haka. Haɓo, sai na ce direban da Allah ya tsaya. Sai na je jikin masallacin, garanda sun aje, sai na ɗauki ruwa ina ta zuba a kaina. To unfortunately a cikin motan akwai irin, kusan zan iya cewa ni kaɗai ne musulmi, sauran duk mata ne kirista haka, kansu ba dan kwali ba. Ni kuma gashi na yi zanzaro, na sa facing cap, na turo ta haka, na je randan masallaci ina ta watsa ruwa. Habba, wasu matasa da suka taso, kai kai, suka ɗebo abubuwan duka suka yi kaina ba sosai wallahi, suka yi kaina. Suna zuwa na gade waɗannan kila kafin na yi musu bayani zan shiga cikin wani irin yanayi. Kawai sai na fara karatu, na ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi a to dole ai. Sai na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai kowa ya tsaya ya jugun jugun. Sai na ce musu musulmi ne, haɓo nake yi, na tsaya in wanke, na ga masallaci na tsaya a nan. Sai na kan musu wazi, na ce wallahi ku ji tsoron Allah, irin wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Kaga ba daidai, manzo Allah ba haka yake ba. Wata rana wani kafiri ya zo, bai musulunta ba, balaraban ƙauye, ya shigo masallaci. Kawai yana shigowa masallaci, ana zaune da annabi da sahabbai, sai ya ja gefe kawai sai zuge wandansa, sai ya kama fitsari car. Habba, sahabbai sai suka taso da gudu, kai kai kai! Manzo Allah daga nesa sai ya musu haka, ya ce la tazrimuhu, la tazrimuhu, Kar ku razana shi, ku bar shi ya gama fitsarinsa. Sai da ya gama fitsarinsa, manzo Allah ya ce ku kawo zanuban min mai, ku kawo guga ɗaya na ruwa. Aka kawo ruwa aka watsa. Manzo Allah ya ce shikenan. Sai ya kira shi, sai ya ce masa, kaga wannan gurin da ka zo kai fitsari, ba a gina shi dan abin da kai yanzu ba, an gina shi ne li zikrillahi wassala, saboda zikiri da yin sallah. Balaraban sai ya shiru, sai ya kalli annabi, sai ya kwatanta abin da annabi ya mai da abin da sahabbai suka yi mai. Sai ya ga annabi ya burge shi, sai ya addu'a ya ce Allahumma rahamni wa Muhammada, Allah ka ji kana ni da Muhammadu, wala tarham ma'ana ahada, kar ka ji kan kowa tare da mu. To gaga musulunci ya ga yake, idan an zo ana son musulunci, sai sa Allah tabaraka ta'ala ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin wanda aka ba su littafi an halatta muku. Zaka ga ana ta saɓani in Kirsimeti ya zo, wallahi tallahi ba a cin abincin Kiristoci, sun yanka a Kirsimeti. An ce ka auri Kirista ka hutar da kanka, ba abincinta ba. Sai ka ce ba za ka ci abincin Kirista ba, sai lokacin Kirsimeti ya zo kuma ita ce matanka ta yi abincin Kirsimeti a gidanka, ba za ka ci ba kenan. Ita ma Kiristan an ce ka aure ta a cikin gidanka ma, ka gina mata gurin bauta ma ta yi kiristancinta. Kai ba a yadda ba ma ka dinga ce mata da ki shiga musulunci, da ba a yadda ba ko kaɗan, kai ko da ishara. Mazaban Imamu Shafi'i ba yadda ba, ka batta ta zauna akan kiristancinta, kai dai kai ta mata alheri. Ran da ta ji ta gamsu ta ce ina son shiga musulunci, sai ka yi murna, maza maza sai ka sa ta musulunci. To amma wannan abin yanzu kamar yadda musulunci yake cewa aure kiristoci a wannan zamanin, muna ba da shawaran ka je ka bar 'ya'ya musulmai ka aure kirista. A dalili shine akwai 'ya'ya mata musulmai da yawa suna na a ƙasa, suna na a ƙasa, kuma akwai samari su ma sun yi kwantai suna na a ƙasa. To a yi ta haɗa haɗe, a yi ta haɗa haɗe a tsakaninsu. Kar ka je ka ce kai wallahi sai ijo ma bayan akwai Amina da Fatima. Da haka ba daidai ba ne. Da haka shine wannan ayan. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, ya ce wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, ya menene wal musanatu ko minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsanina ghayra musafihin. Kaga an halatta muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce na tazawwaju nisaa ahlil kitabi wala yatazawwajuna minna. Manzo Allah ya ce za mu auri matan Kirista da matan Yahudu, amma su ba su aura daga gare mu ba. Sayyidina Umaru dan Khattabi ya ce al muslimu yatazawwaju nasraniya, musulmi zai iya auren Kirista, amma wala yatazawwaju nasranil muslima, shi kuma Kirista ba zai auri musulma ba. Wasu za su yi tambaya su ce kamar Kiristocin, dan me za ku aura daga gare mu, mu ba za mu aura daga gare ku ba? To wato wata rana Shaidar Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, radiyallahu anhu, ya je Jos, sai suke munazara da wasu Kiristoci. Sai wani Kirista ya ce Shaidaru, a ya za a yi a ce ku ku auri 'ya'yanmu, mu kuma ba za mu auri 'ya'yanku ba? Sai shai ya ce mu ma akwai hanyar da za ku auri 'ya'yanmu in kuna so. Sai ya ce wata hanya kenan? Sai ya ce hanya ɗaya shine, ka gani yanzu bani da iskali, idan na auri Kirista dama na yadda da Annabi Isa, zan zagi Annabi Isa? Zan ci mutunci Annabi Isa? Zan zagi Sayyidatuna Maryam? Zan ci mutuncin Sayyidatuna Maryam? Na yadda da shi. Ya ce to kai ma in kana son ka auri yarmu, ka yadda da Annabi, kana yadda da Annabi Muhammadu, ka zo ka aura. Kiristan sai ya shiru, sai ce to ai kana son zama musulmi kenan. To kaga ai ashe shi ya tunda yana so, inda ya yadda ya zama musulmi sai aura, ba komai. Yau in John ya ga dama ya ce sunana Abdulrahman ko Abdulrazak ko sunana Abdullahi, na shigo musulunci, ya ga wata sunanta Amina ko Khadija ko Fatima yana so, sai mu ce masa ba laifi, musulunci ya haɗa ku, boundary mai girma ya haɗa ku, za ka iya aure. Amma kai kana Kirista, baka yadda da manzon Allah ba, baka yadda da shi ba, to fa za ka ga ka zo ka ce mata alal aƙalli ko ka batta akan musulunci, wata rana za ka iya zagin annabi, ka cutar da ita. To sai yasa ba a yadda wanda ba musulmi ba ya auri musulma. Amma shi musulmi in ya auri Kirista dama ba zai walakanta annabinta ba. Ba Yahudi in ya musulmi in ya auri ba Yahudiya, zai zagi Annabi Musa? Zai zagi Annabi Harun? Na Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Safiya ko matar manzo Allah. Sayyidatuna Safiya ba Yahudiya ce, tana daga cikin matan manzo Allah, ba Yahudiya ce. To matan annabi sai suna mata gori, a ai ke kan jikan Yahudawa kawai, yar Yahudawa, jikan Yahudawa. Abin yana mata ciwo. Wata rana sai ta zo ta samu manzo Allah, ta ce ya Rasulullahi, ƴan uwana kishiyoyi na suna mun gori, kullum ba Yahudiya, kullum ba. Manzo Allah ya zo ya ce to ki ce idan sun zo, ke kuma ki ce musu, in sun ce miki, ki ce a cikin ku ku nuna mun waye mijinta annabi, kawunta annabi, baffanta annabi, a nuna miki. Tana zuwa ta faɗa haka sai suka yi shiru, duk mata annabi suka yi shiru, ita kaɗai ce, ita ce mijinta annabi manzo Allah.
Kawunta Annabi Musa annabi, baffanta Annabi Haruna annabi. Da haka shikenan sai ya zama tana wannan haka yake. To shine manzo Allah ya ce, yake sai na Umaru ya ce zaka iya auren Kirista, ba za ka auri musul Kirista ba zai auri musulma ba. Sannan akwai irin su Dalha bin Ubaidillah, sahabban annabi ne, ya auri ba Yahudiya. Akwai irin su Huzaifatul Yamani, shi kuma ya auri Kirista. To don haka kaga shi kuma Allah ya hana wato Kiristoci su auri mai mata musulmai. La hunna hillul lahum wa lahum yahilluna lahum. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dacar da mu. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Akram kallah, aymana addu'a.
Allah ya saka da alkhairu, Allah ya saka da alkhairu, Allah.